Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a bayanin da shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya gabatar dangane da abin da ke faruwa tsakanin shi da ƙasar Najeriya. Lamarin yana jawo cece-kuce, yana kuma neman yamutsa hazo, inda wurare mabambanta da kafafen yaɗa labarai mabambanta sai tattaunawa ake yi dangane da wannan matsala da take shirin faruwa tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar. Wanda abin ya zo da wani sabon salo ne, inda a sanin al'umma shi ne da Najeriya da Nijar 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shin mene ne yake shirin faruwa a tsakanin ƙasashen? Mutane mabambanta daga wurare mabambanta suna ta tofa albarkacin bakinsu, inda wasu da dama suke faɗin cewa wannan lamari zai iya shafan ƙasashen guda biyu ta fannin tsaronsu. Sai dai amma a ganin waɗansu cewa wannan ba wani abu ba ne da zai ja wani abu na a zo a gani, inda a saninsu cewa hukumomin da ke ƙasan wasu 'yan tsiraru su ne suke bayan wannan duk abin da yake faruwa, a su 'yan ƙasa babu ruwansu. A cewarsu dukkanin 'yan ƙasar Najeriya da 'yan Nijar, musamman ma 'yan arewacin Najeriya, ba ka iya bambance su tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriyan ta wurin fannin mu'amala da zamantakewa. Domin kuwa in ba don siyasan duniya ba, wasu mutane ne da suke zaune a yanki ɗaya a kuma wuri ɗaya. Don haka ƙasashe ne na duniya a wancan lokacin na Turawa suka yayyanka ƙasashen, inda aka ce wannan ga ƙasanka, wannan ga ƙasanka, amma kuma wani abu ne wanda yake duk guda ɗaya domin al'umma ɗaya ne. A cewar wasu daga ciki cewa idan ka duba za ka gani mafi yawancin yaren da ake amfani da shi a yankin arewacin Najeriya da maƙwabtansu da suka shafi na cikin Nijar ɗin, za ka gani ana amfani da yare guda ɗaya. Ta fannin kuɗaɗe ko kasuwanci ma za ka gani abun kusan duk ɗaya ne, inda za ka iya shiga cikin ƙasar ta Nijar daga bakin bodansu, wuraren da suke gudanar da kasuwanci, za ka iya siyan kaya da kuɗin Najeriya, inda kuma in ka shiga cikin ƙasar Najeriya a wurin da suke da iyaka inda suke kasuwanci na kurkusa, za ka gani su ma kana iya siyayya da kuɗin can. Wannan abin ya nuna cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. A cewarsu, a ganinsu wannan ba zai jawo wani abu da za a zai ci tura ba. A cewarsu kamata ya yi a dai zauna a teburin sulhu domin a sulhunta abubuwan da yake faruwa, ba sai an kai ga matakin yaƙi ko wani abu ba.